'Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki, lalle mun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Haka nan kuma mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Ya ku bayin Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani. Allah ya ce lallai mun halicci da yawa daga cikin mutane da aljanu, mun halicce su saboda wutan jahannama. Da haka sai ya zama na su wa'annan halittu da aka halicce su saboda wutan jahannama suna da zukata, amma ba sa fahimtar al'amura da wa'annan zukatan nasu. Hakanan suna da idanu, amma ba sa gani da wa'annan idanun nasu. Hakanan suna da kunnuwa, amma ba sa jin maganar Allah da wa'annan kunnuwan nasu. Allah Maɗaukakin Sarki ce sai suka zamanto kamar dabbobi. Allah ya ce a'a, sun ma fi dabbobi ɓacewa. Allah ya ce wa'annan ɗin da aka halicce su don wutan jahannama su ne wa'anda suke gafalallu, rafkanannu game da abin da Allah yake so. Da haka ya ku ƴan uwa, lalle mu san cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicce mu, ya sanya daga cikinmu akwai waɗanda suke masu hankali, akwai waɗanda suke marasa hankali, akwai waɗanda suke masu wayo, akwai waɗanda suke marasa wayo, akwai waɗanda suke masu basira, akwai kuma waɗanda suke marasa basira. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicce mu bai bar mu haka ba, ya umarce mu kuma ya mana hani. Allah ya sanya wa masu hankali, masu wayo, masu hikima, masu basira, Allah ya sanya musu tafarki da kuma abun koyi a gare su da kuma wa'azi. Tafarkin addinin Musulunci shine tafarkin da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa wa masu hankali, masu wayo. Ya sanya musu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zamanto abun koyi a gare su, Alƙur'ani ya zamanto abun wa'azi a gare su. Allah ya sanya muna cikin masu hankali. Allah Maɗaukakin Sarki ya arzuta wa'annan bayinsa na ƙwarai da bin wannan tafarkin nasa dare da rana, suna koyi da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam dare da rana, haka nan kuma suna jin wa'azin Alƙur'ani dare da rana. Allah ya alƙawarta musu matuƙar suka yi haƙuri akan wannan tafarkin, to daga ƙarshe Allah Maɗaukakin Sarki zai saka musu da kyakkyawar gida ranar gobe kiyama. Allah sanya mu a ciki. Allah Maɗaukakin Sarki ya hana mu game da saɓa wannan tafarki duk yadda al'amura suka kai mana a rayuwar duniya, duk yadda matsaloli suka shafi rayuwar duniya, kada mu kauce ta hanyar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kada mu kauce wa tafarkin addinin Musulunci, kada mu juya wa Alƙur'ani baya. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa wa waɗanda suke marasa hankali, marasa wayo, marasa basira, waɗanda suke gafalallu, Allah ya zaɓa musu tafarki, wanda wannan tafarkin shine kafirci. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya musu abin koyi shine Iblis da mabiyansa. Allah ya sanya musu waɗanda suke Yahudawa da sauran kafirai, su ne waɗanda suke musu wa'azi. Da haka sai aka wayi gari a duk wanda yake mara wayo, mara basira, mara hankali, ba maganar da yake ganinta da ƙima in ba maganar Yahudu da Nasara ba. Ba a girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ake girmama mutanen da suke bin waɗannan tafarkayya. Ba a sauraron Alƙur'ani kamar yadda ake sauraron maganganunsu. Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu, mu saɓa musu ta kowane farki. Hakanan kuma Allah Maɗaukakin Sarki sai ya sanya tsakanin ƙungiyoyin nan guda biyu, waɗanda suke masu hankali da marasa hankali, Allah ya sanya akwai ƙiyayya da gaba a tsakaninsu har zuwa ranar tashin alƙiyama, ta yanda ba yadda za a yi masu hankali su gamsu da wato shawarwarin waɗanda suke marasa hankali, kamar yadda su waɗannan marasa hankalin ba za su taɓa gamsuwa da tafiyar waɗanda suke masu hankali ba, saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya sanya wato bambanci tsakanin waɗannan ƙungiyoyi guda biyu.
Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya mana gargaɗi, ya hane mu game da bin wa'annan tafarkayyan, wa'annan ɓatattun, wa'annan halakakkun. Ya bayyana mana suna da shugabanni. Allah ya mana wa'azi kada mu bi wa'annan shugabannin nasu, su ne Yahudu da Nasara. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa, ya ku waɗanda kuka yi imani, kada ku riƙi Yahudu da Nasara a matsayin waɗanda suke majibintanku, masoyanku. Duk wanda ya jibince su, Allah Maɗaukakin Sarki ce to wannan mutumin ya koma ya kasance a cikinsu. Allah ya ce su kuma azzalumai ne. Allah Maɗaukakin Sarki bai shiryar da waɗanda suke azzalumai. Sai Allah ya ce amma za ka ga waɗanda suke akwai rauni a cikin zukatansu, akwai rashin lafiya a cikin zukatansu, wanda imani bai kai ga zama a cikin zukatansu yadda ya kamata ba, suna gaggawan tafiya zuwa ga shawarwarin waɗannan Yahudu Nasara, suna gaggawan bin umarnin Yahudu Nasara. Me suke nema? Allah ya ce suna cewa wato muna tsoron kada bala'i ya faɗo mana idan ba mu ma wa'annan ɗin biyayya ba, wai idan ba mu karɓi shawarwarin Yahudu Nasara ba, ba za mu samu shi gaban tattalin arziki ba. Idan ba musu biyayya ba, muna iya faɗawa cikin bala'o'i, kaza zai same mu, za mu rasa kaza, za mu rasa kaza, za mu rasa kaza. Allah Maɗaukakin Sarki sai ya raddi a kansu, ya ce wai shin kuna tsoron wa'annan Yahudu da Nasara, kafuran duniya kuke jin tsoro? Ai Allah ci ya fi cancanta ku ji tsoronsa in dai kun kasance kun yi imani da gaskiya. Ta ya za a yi kuma ka yi imani da Allah sa'an nan ka ce kuma kana tsoron wani wanda ba Allah ba, alhalin linzami da ragaman kowane halitta yana a hannun Allah Maɗaukakin Sarki? Kuma waɗanda suke biyayya ga waɗannan Yahudu Nasara suna ikirarin cewa lallai biyayya ga Yahudu da Nasara wannan ita ce wayewa ta ƙwarai, shine hankali, hakan ne zaman lafiya, hakan ne samun arziki. Saba musu kuma a kowane lokaci shine wauta, shine ƙauyanci, shine zai yawa mutane talauci, al'amarinsu zai lalace. Alhalin ko Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, su wa'annan Yahudu da Nasara ba za su taɓa gamsuwa da kai ba, su yadda da kai ba, har sai ran da ka bi addininsu. Wato abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake bayyana mana, idan kana son wa'annan Yahudawan da Nasara su ɗauke ka a matsayin kai wayayye ne, kai mutumin kirki ne, kai mai hankali ne, ka san abin da ya kamata, to sai sun kafurtar da kai. Sai idan ka koma ka zamanto ba Yahude ko ba Nasare, to sa'an nan sai su yadda da kai. Amma matuƙar kana a matsayinka na mumini, ba za su taɓa yadda da kai ba. Ta da haka a yau idan kana buƙatar ka zamanto wayayye a gare su, sai ka koma kai ne shan giya a gaba-gaba, zina kai ne gaba-gaba, liwaɗi haka, auren jinsi haka, kowane ɓangare na saɓon Allah wanda yake kaba'ira da kafirci gaba ɗaya ka tsunduma a ciki, a ganka a ciki, to shikenan ka zamanto mutumin kirki a wurinsu. Amma matuƙar baka siffantu da wa'annan siffofin ba, to wallahi duk yadda ka kai, kai mutumin banza ne, ba za su taɓa karɓan ka ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Don haka sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mana, Allah da manzonsa su ya kamata ka nemi yardansu, su ya kamata ku nemi yardansu in dai kun kasance muminai, ba wai ku nemi yardan Yahudu ko Nasara ba. Sa'an nan ya ku ƴan uwa, mu san cewa ƙungiyoyin kafurai gaba ɗayansu a duk inda suke su ne waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi da cewa ya halicce su don wutan jahannama. Don haka sai aka waye gari su ɗin ba sa fahimta da zukatansu, ba sa gani da idanunsu, ba sa ji da kunnuwansu. Wani ɓangare daga cikinsu tamkar dabbobi suke, wani ɓangare kuma idan ka kalle su ma gara dabbobi a kansu. Allah ya tsare mu. Duk wanda ya bi su ko ya jiɓince su, to wannan mutumin ya yi asara addininsa a duniya da lahira. Mu kwana da sanin kuma arziki yana hannun Allah Maɗaukakin Sarki. Idan ya ga dama ya arzuta ku idan kuka masa ɗa'a, idan ya ga dama Ya talauta ku kun saba masa, idan ya ga dama kuma ku da masa da'a amma ba zai ba ku abin da kuke so ba, idan ya ga dama kuma ku saba masa ya ba ku abin da kuke so. Allah ya ce shi Allah shine mai arzutawa, shine kuma mai tsananin ƙarfi. Da haka ya wajaba akan dukkan wani musulmi yayi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda Allah madaukakin sarki yake faɗi a cikin Alƙur'ani. Lallai manzo sallallahu alaihi wasallam ya zame muku abun koyi ga duk wanda yake buƙatar saduwa da Allah ranar gobe kiyama. Ya zama wajibi akan dukkan wani musulmi ya so Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ƙaunaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya nuna ƙiyayya da adawa ga dukkan wanda ya kiyamaci Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake kuma adawa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya zama wajibi akan dukkan wani musulmi yayi alfahari da abin da Allah Maɗaukakin sarki ce shine abun alfahari, sa'an nan kuma ya rinka jiji da kansa da abin da Allah Maɗaukakin sarki ce wannan shine abin da ɗan adam zai ji da kansa. Wato bi ma'ana abin da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa maka ce wannan shine wayewa, wannan shine hikima, wannan shine basira, wannan shine sanin ya kamata, ka karɓe shi hannu bibbiyu. Abin da Allah Maɗaukakin sarki ce wannan kuma aiki ne na rashin hankali, aiki ne na wauta, aiki ne na ƙauyawa, ka yadda da cewa wannan abun shine aiki ne na marasa hankali. Duk yadda wannan abun ya maka kyawu, duk yadda ya maka daɗi, ka ƙaurace wannan abun, matuƙar Allah Maɗaukakin sarki ce wannan aiki ne na marasa hankali. Allah samu gane. Kuma ya zama wajibi akan dukkan wani musulmi ya kasance yana bin shari'ar Allah Maɗaukakin sarki sau da ƙafa a lokacin da yake cikin jin daɗi ko yake cikin wahala, a lokacin da ya samu abin da yake so ko ya rasa abin da yake so. Wajibi ne kuma dukkan wani musulmi ya ƙudurci cewa shari'ar addinin musulunci ita ce tafi dacewa da al'umma, ita ce kuma ya kamata kowa ya miƙa wuya a gare ta. Mu san cewa annabawan Allah su ne mafiya cikakken hankali a cikin al'umma, daga su da wa'anda suka yi koyi da su da wa'anda suka nuna ƙauna a gare su, su ne Allah Maɗaukakin sarki ya halicce su don aljanna, kuma Allah Maɗaukakin sarki ya halicci aljanna saboda su. Da haka aljanna tana alfahari da wa'annan annabawa da mabiyansu. Aljanna tana nan tana kwaɗayin ranar da wa'annan bayan Allah na ƙwarai za su shige ta. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu a ciki. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani inda ya yabi Annabi Ibrahim alayhi salam da sahabbansa a yayin da suka nuna bijirewansu da kuma bara'ansu ga kafirci da kafirai, suka nuna ƙauracewansu daga kafirai da kuma kafirci gaba ɗaya, har ya kai ga inda suka ce su sun barranta, lalle kuma gaba da ƙiyayya ta kunno kai a tsakaninsu da wa'annan mushrikan zamaninsu, ba za su taɓa shiri da su ba har sai randa suka dawo daga rakiyar kafirci da kafirai. Allah Maɗaukakin sarki ce to lalle koyi ya zame muku a gare su, ku al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku yi koyi da Annabi Ibrahim da sahabbansa ga dukkan wanda yake buƙatar saduwa da Allah ranar gobe kiyama. Allah Maɗaukakin sarki ce to duk wanda ya juya baya ya ƙi koyi da annabawan Allah, ya ƙi koyi da sahabban annabawan Allah, Allah Maɗaukakin sarki ce to hakan ba su cutar da kowa ba sai kawunan su. Allah shi abun godiya ne kuma mawadaci ne ga dukkan wani wanda yake ganin ba zai bi Allah Maɗaukakin sarki ba. Allah ya wadata daga gare shi. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gare. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon tsayawa akan addinin musulunci. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mana imanin mu. Duk abin da zai zo ya girgiza mana imanin, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu. Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar da mu akan tafarkin addinin musulunci. Allah ya kawo mana zaman lafiya nan ƙasar mu da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mana albarka a cikin arzikin mu. Allah Maɗaukakin sarki ya saita mana ƴaƴanmu da zurriyarmu. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya su masu alfahari da addinin musulunci, ya sa addinin musulunci ma ya yi alfahari da su. Allah Maɗaukakin sarki ya kyautata ƙarshenmu. Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu a cikin jannatul firdaus kamar yadda ya tara mu a nan gaba ɗaya.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.